Mutum ana ba da diya ta dirhami 12,000. To yana son kullum ya fanshi kansa a gurin Allah da subhanallahi 10,000. Amma to kaga ai bai ce wani yayi ba, kuma kai ma ba za ka yi ba ka ce a'a saboda Abu Hurairah yana. A'a, shi ya dora ma kansa. Kuma dama ai man nazar an yuti Allah fa yutihu. Zaka iya bakance ka dora ma kanka wani abu ka ce abinda shari'a ta zo da shi mara adadin nan, ni na dora wa kaina zan dinga yin kaza kullum. Wannan shari'a bata hana ba, shi ake kira bakance. Ka yi bakance za ka yi wata bauta, ko ka dora ma kanka za ka yi haji wannan shekarar, ko kaga ai ba bai dora maka sai ka yi haji wannan shekarar ba. Ko ka ce duk dare sai na yi sallah raka'a 100. Ba shari'a ta dora maka kai raka'a 100 ba. Kai kaga kana da lafiya da dama da iko, kuma kake son kawai ka bauta wa Allah da wannan, to ba laifi bane wannan. Shi ake kira an-nazar. Man nazara an yuti Allah, kaga ba dora maka yi ba, amma kai ka dora maka kanka alƙawari, to dole ka cika. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Man nazara, yanzu mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a tsaye a rana, kaga ai alƙawari ya ɗauko, yau zai wuni a rana, yau zai wuni a tsaye, yau zai wuni ba zai wa kowa magana ba, yau kuma zai wuni yana azumi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga to ai da rashin magana da zama a rana da rashin da tsayuwa duk ba ibada bane, saboda a cikin abubuwan da ya sa ibada da abin da ba ibada ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire wanda ba ibadan ba, ya ce ku umarce shi ya zauna, ku umarce shi ya yi magana, ku umarce shi ya shiga inuwa, sai ya ce me, ya cika azumin sa. Kaga ya ɗauko wani abin ibada da ba ibada ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire abubuwan da ba ibadan ba, sai bar ibada. To da wannan hadisi malamai suke kafa hujja cewa mutum zai iya ɗora ma kansa wata ibada da ta tabbata a shari'a, amma ba za ka ƙirƙiro wata sabuwar ibada a wacce ta zo a shari'a din, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar kyauta, kamar sadaka, kamar sada zumunta. Ka ɗauki wani nau'i ka ɗora ma kanka za ka dinga yin guda kaza kai akan kanka, amma ba cewa kai ni na yi shi yayi, ko kuma yin da kake yi mu ma ya zama shari'a kan dan mu bai wannan ba kancan ba kai kai. To wannan mutum yana iya yi, ya ce ni na yi alƙawari wa Allah zan dinga yin tasbihi 12,000, ko kullum zan wa Annabi salati 10,000 ko 1,000. To tunda ka ɗau alƙawarin nan, to kullum ana jiran sai ka wa Annabi salati. In ma baka yi ba ya zama bashi, sai ka haɗa da na gobe. Kuma har ka mutu duk ranar da baka yi ba ka yi laifi. Amma kafin ka ɗora ma kanka ba laifi bane, amma tunda ka ce duk wata duk kullum zaka wa Annabi salati 1000, to wannan salati 1000 din ya hau kanka. Sai ka ware masa awansa, ka ware masa lokacinsa. Ko ka ce a na yi bakance zan dinga karanta Alƙur'ani izu 10 kullum. Yawwa. Eh, kaga Abdullahi bin Amr bin As haka suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zai kwana yana sallah ya wuni yana azumi, ya ce ba ka iya dorewa ba. Zan karanta Qur'ani kaza, ya ce ba ka iya dorewa ba. Ba ka iya dorewa ba. Ya ce ya Rasulullah zan karanta Qur'ani, ya ce ka rage. Kaga Annabi sallallahu alaihi rage masa ya dinga yi. Ka koma wata biyu, ya ce ya masa kaza. Ka koma wata ɗaya, ya ce ka koma sati sati ka dinga sauka Qur'ani. To kan kai kasa da kwana 3. Saboda ba kance wa kansa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mu dinga sauka Qur'ani sati sati ko kwana uku ko kaza ba, amma shi da ya ɗauko zai yi, sai Annabi ya gyara masa yadda zai iya dawwama ba tare da Eh, yanzu mutumin da ya ce shi sallah zai dinga kullum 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 dare sai yayi sallah, kullum sai yayi azumi, kuma matarsa ta kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar.
Ya sha wahala.
Ta ce ga mijina kullum yayi sallah, kullum yayi azumi, to ni ina haƙƙina, baya saurare ni. Aka kira shi, me ya faru? Ya ce wai sura ya karanta, suratul Takwir, iza shamsu kuwirat da iza sama'un fatarat. Shine kamar. To muna godiya. Sannu Allah saka alheri. Sannu tabarakallah. Alhamdulillah. To shine kun ga sai ya ce to ga ƙarar da ta kawo cewa tana son a kira mijinta a fitar mata da haƙƙinta. Da ya zo gaban Sayyidina Umar, ya ce tace ta zo gaban Sayyidina Umar tace mijina kullun sallah yake kwana yana yi yana wuni. Tace ah, masha Allah. Sai Umar ibada ya kalla. Mijina Sayyidina Umar yana kwana sallah ya wuni azumi, yace masha Allah, kai amma kin sa'an miji, kai mijinki akwai ibada. Sai wani yana gefe yace kai aka amiral mu'minin ƙara fa ta kawo. Ƙaran mai sallah mai azumi, yace yi. Idan ya wuni yana wuni yana azumi, ya kwana yana sallah, ita ina hakkinta? In ta zo da daddare yana sallah, in ta zo da rana yana azumi, kaga baya sauraron ta kenan. Sai ce to kai da ka gane, ka je kai shari'a, je kai musu sulhu.
Shi ko mai sulhun nan yana son ya zama bai hana mijin ibada ba kuma bai bar haƙƙin matar ba. Sai je same shi ya ce masa, me ya faru matarka ta ce kana wuni sallah a wuni azumi ka kwana sallah? Ya ce wallahi wata sura na karanta, suratul Takwir, iza shamsu kuwirat, daga abubuwan da Allah ya jero wajen 16 za su faru na alkiyama, shi ne na firgita kawai na aje komai na koma ga Allah. Iza sama'un fatara, ita ma ta firgita ni, sa kawai na koma na daina ma komai yanzu kawai daga sallah sai azumi. Ya ce to ai kana duniya kuma haƙƙinka akwai haƙƙin matarka. Yanzu yadda za a yi, ka ƙaddara matanka huɗu, in kana da mata huɗu kowace za ta samu kwana ɗaya. Ya ce eh haka ne. Ya ce to yau sai ka kwana kana sallah ka wuni kana azumi, gobe ka kwana kana sallah ka wuni kana azumi, jibi ka kwana sallah ka wuni kana gata, kuma sai ka zo wurin matarka. Kaga a cikin kwana huɗu ka bata ɗaya. Haƙƙinta. Nafilar da za a yi yau na dare sai a saurari madam. Sai ya ce eh ka gamsu? Ya ce an dai dan da an cire kwana ɗaya a cikin huɗu ai ba matsala. Aka ce ke kuma kin yadda a dinga ciro miki kwana ɗaya duk kwana huɗu, a baki kwana ɗaya, kwana ki bashi ya sallasa kwana uku ya zo gurin ki kwana ɗaya, ya miki kwana ɗaya a gidanki sannan ya koma masallaci ya kwana uku. Ta ce ta yadda. Ta ce to shikenan, kaga kai ba a hana ka ibadarka ba, ita ko ba a hana ta haƙƙinta ba. Sai suka daidaita, sai ya ɗauko sai ya zo gaban Sayyidina Umar da su. Ya ce ai amirul mu'minin an daidaita. Ya ce ya kai ka iya daidaita su? Dan shi Sayyidina Umar yana jira ya ji ya za a yi shi ya rabu da ibada ko kuma ita ta yadda a ci gaba da ibada. Ya ce ka ji dabarar da na yi, na ciro mata kwana ɗaya ne a cikin huɗu, na kaddara idan tunda shari'a ta yadda ya auri mata huɗu, kaga ya auri mata huɗu akalla ko ce zai iya bata kwana ɗaya ɗaya ko biyu biyu, to kaga dole ta haƙura a zagayo kanta. To sai muka ɗauka wannan ibada ita ta cike masa gurbin kamar mata uku yake da su ta ɓangaren ibada, yana kuma da mace ɗaya ta ɓangaren mu'amala da ita. To ta yadda ya yadda. Sai na Umar ya ce to ranar aka duk rigima auren ta zo ka dinga sarauta. Ka zama alƙalin shari'a aure, ka dinga shiga kana ka zama kai na an kansirin abin nan. To shi ne. Da kuka abin da nake faɗa ko? Kun ga wani matashi yanzu ko? Ya zo ya ga muna karatu.
Sosai, sosai malam.
Ka gani?
Sosai.
Ya tausaya mana, ya ga muna ta karatu, ya siyo ruwa, ya ta kama.
Eh.
Da ke ne ma? Eh?
Yanzu kake magana ta zama da ni ba wanda yake cewa.
Wallahi nake ga maka. Yaran da matasa su baka mamaki wallahi.
Eh. Soyayya tana nan mara.
Sosai.
Eh, ta gaskiya.
Haka muke in muka je yanzu da na zagayen nan na sati guda na wa'azi da muka je Yola. In kaga irin matasan da suka taru suka ce malam ga saƙonmu muna son a gaya wa gwamna, kai ne kai za ka iya gaya wa gwamna. Nace to ba matsala, ku gaya min saƙon. Suka rubuta wasiƙa, malam Muktar zai ba da amsa, ya ce ba ni dai wasiƙa na sata. Allah cikin ikonsa ba mu haɗu da gwamna ba sai a airport. Muna zuwa za mu tafi Abuja, shi ma gwamna zai tafi Abuja, sai muka kicibo, sai muka shiga muka gaisa. Shi ke riƙe hannu muka tafi har cikin jirgi. Na ce to ga saƙon matasan ka. Ka gani? Na ce insha Allah za a ba gwamna wannan saƙon. Ne masa sharhi, ne masa bayani, kuma ya gamsu da abubuwan da suka kawo a ciki waɗanda za su yi duk zai yi. To shi yasa harkar matasan nan kawai ka ja su a jiki, in ka gan su na shiriri ta ka ja su, wata ran za su yi maka amfani sosai.